Ƙasar Iran ta mayar da martani, ta ce ta kai hare-hare kusan 85 a sansanin sojan ƙasar Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. In ba a manta ba dai, a jiya ne dai ƙasar Amurka ta kai hari a sansanin sojin ƙasar Iran da ke kudancin Iran, su Sirik da sauran wannan, wanda ya jawo mutuwar wani soja guda biyu. Kafin ka ce mai, a cikin awanni 3 ƙasar ta mai da martani ta hari sansanin sojin ƙasar Amurka, wanda ta kai musu hari ƙwaya 85, 85 ba a cikin awa 3. Yanzu dai za mu iya cewa yaƙi ya dawo da ƙarfinsa tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda shi ma Trump ɗin ya fito ya ce yanzu yarjejeniya ya fasa. Su ma ƙasar Iran dama sun ce daman su shine yake nema, su daman ba su nema ba. Dalilin hakan ne dai yaƙi mai zafin gaske, mai zafin gaske ya dawo tsakanin ƙasashen guda biyu. Muna roƙon Allah ba Iran nasara.
A wannan wakilin shaiɗan ɗin Donald Trump ya kuma fitowa ya yi irin ƙarerayin da ya saba. Ya ce a shekaran jiya dalilin da ya sa bai kai wa ƙasar Iran hari ba sabida ya kirawo ta ta zo ta kuma zaunawa a teburin sulhu akan cewa ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, a ƙara ya ƙara ba ta dama ne ta ƙara zama a tattauna da ita, shi yasa bai kai mata hari ba. Amma idan ta ƙi, kaza kaza kaza, surutai dai da suka biyo baya. Kuma mun riga mun sani, duk da yake da shaidancinsa, shi kanshi ya san me zai iya biyo baya in ya kuskure kai wa ƙasar Iran hari a daidai lokacin da wannan ɗimbin jama'a daga mabambantan ƙasashe suka shigo ƙasar domin jana'iza na jagoran juyin juya hali. Wallahi tallahi, kai ka sani akwai ƙasashe irin su Rasha, irin su China, irin su Koriya, irin su waye, duk gasu nan a wannan ƙasar. Idan ka kuskura ka kai musu hari wannan ƙasar, ka kashe musu wani mutum, kai ma ka sani automatically, especially kamar su North Korea ma, wanda suka ce automatically da an kashe musu wani babba, ana kashe shi makaman nukiliya na tashi zuwa ga retaliation ga ƙasar da ta kashe shi. To saboda Allah, kai dai ka san cewa shi yana da hankali, ai ya san me zai iya biyo baya, shi yasa bai kai harin ba, ya fake da cewa ya ba su dama ne. To amma dai wannan mutumi, me za ku iya cewa game da wannan lamari da ya fito yake ta faɗe a social media sakamakon ƙasar Iran ta hana a saurari Independent Day din nasu gaba ɗaya? Ba magana sa ake ba, magana kawai ake na jana'idan Alkanemi gaba ɗaya a duniya. Saboda haka ku ba mu like idea ɗinku akan me kuke ganin wannan mutumin ya dace da shi a wannan.
To yanzu mai girma jagora, kai bai zama abin mamaki ba da kake ikirarin cewar kana son talaka, sai Ali Modu Sheriff da yake magana da yawun Arewa. To Ali Modu Sheriff idan bai magana da yawun 'yan Arewa ba, da wannan yawun kake son yayi? Gwamna fa yayi a Maiduguri tsawon shekara 8. Duk wannan gwamnonin na Maiduguri, su Kashim, su waye da mataimaki, duk fa shi ya kawo sa yaransa ne. Kuma sannan yayi magana da yawun Arewa, yawun Arewa. Kai yanzu Kwankwaso, saboda Allah, kai baka ji kunyar ma faɗan wannan magana ba? Wato abin da kai cin shine yadda Rabi'u Musa Kwankwaso yake ɗaukar kansa Arewa. Ji yake ma kamar Arewa, ina ga Allah ya ji kan Maji Daɗi, Allah ya masa rahama, kamar shi ya ban mai gadanta. Kamar yadda yake wa Kano, yake kadarar Kano rashin arziki, ya saiwa da wanda ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama, kuma ya zo ya zagi mutane, kuma ya zagi wasu, ya ce barayi ne. Lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar gwamna a jihar Kano, motoci ne fa aka ware kuɗi zunzurutu naira miliyan 300 aka so motocin nan. Amma saboda cin fuska, Rabi'u Kwankwaso da ya gama gwamna ya zo ya sayo da kansa wannan motocin naira miliyan 3, kowace ina ga naira miliyan 1 ɗai. Shi wannan fa a hakan shi ba a zalimi ba ne ba. Yanzu akwai wani restaurant a daidai Iyaka Road, Iyaka Road ne ko ina ne? Danger State Road. Wannan Danger State Road, wannan restaurant din ana zargin cewar matarsa ya sayo lokacin da yana gwamna. Amma abin mamaki, duk irin yadda ya ci mutuncin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wancan zamanin, ba a iya ƙyale shi an zo an ce masa lalle wannan matar sai ta dawo da wannan abun ba. Yadda suka zo yi amfani da su Baffa Bichi, lokacin su Baffa Bichi sun ɗauka na Allah ne, suka dinga cin zarafin mutane akan kadarar Kano, kadarar Kano, yasa aka rushe daula, aka rushe filin sukuwa, aka rushe masallacin Idi. Kai ka ce Maji Daɗi ne, Allah ya ji kansa, ya mai gado, kamar Kano ta hice. Ku duba Badala, abin da aka yi a Badala, ai kaga cin zarafi ne. Yanzu kamar Muhuyi Magaji Rimin Gado da ya fito yake cewa shi kaza, shi kaza, shi kaza, a wannan lokacin shi ma fa an bashi ya sayo da wani mutum, wani mutum kuma yana iya sai da motoci a gurin. A guri na ka saya, kuma ka zo ka ce wai wannan ba bisa ka'ida aka yi ba, to saka damun da kuɗi na. Ya kamata Rabi'u Musa Kwankwaso ka gane cewar yanzu fa duniya a tafin hannun al'umma suke, duk abin da ka aikata ana sani. Babu wani ci gaba guda ɗaya da ka kawo lokacin da Obasanjo ya ɗauke ka ya baka minista.
Ba wani aiki da za a iya nuna guda ɗaya a arewa ko a jihar Kano da aka ce wannan minista ne na Obasanjo ya kawo shi arewa a lokacin da kuna mulki. Amma yau kai ne zaka kalli wani Ali Modu Sheriff, duk kiman mutumin nan, ka zo ka ce za ka kalubalance saboda kawai yayi magana da yawun 'yan arewa a matsayinsa na ɗan arewa. Wannan abun kunya ne ƙwarai da gaske. Muna Allah wadai kuma a matsayin mu na Kanawa.